Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina mai dogon zango. Za ku ji irin halin da Firasdo ya tsinci kansa a lokacin da ake ɗaurin auren Sumayya a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To a yanzu haka dai Firasdo dai an ƙwace Sumayya daga hannunsa ta koma hannun wato Raba Gaddama, inda Raba Gaddama ya raba da Lukman da kuma Firasdo, duk dai ya ƙwace musu Sumayya, inda a halin da ake ciki a yanzu haka dai Lukman yana gadon asibiti domin irin rashin samun Sumayya da ya yi a matsayin matarsa. Haka ya shigar da shi wani hali ko kuma in ce wani yanayi wanda bai taɓa tunanin zai tsinci kansa a cikin wannan yanayi ba. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Babu shakka a yanzu haka dai Firasdo yana cikin wani hali a lokacin da aka ce mai ana ɗaurin auren Sumayya da kuma Raba Gaddama, inda wani hanzari ba gudu ba. To a yanzu dai Sumayya dai ta zama mallakin Raba Gaddama, inda Raba Gaddama ya zo domin a ɗaura musu aure. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara fusata Firasdo har ya shiga wani hali, ya shiga wani yanayi wanda ya kasa samun su sa'ida. A yanzu haka dai an garzaya da wato Firasdo asibiti domin samun cikakkiyar tabbacin me ke damunsa a cikin zuciyarsa. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mahaifin Firasdo ya ƙara tabbatar da cewa lallai Firasdo dai yana matuƙar son wato Sumayya. To ya ɗaya wannan hali dai ya ƙara ɗugunzuma amarya wato inda Sumayya ita ma daga jin wannan lamari ta shiga halin da bata taɓa tsintar kanta ba, inda a wannan lokacin ne Sumayya ta tabbatar da cewa lallai tana son Firasdo duk halin da yake nuna mata da kuma rashin kulawa da yake bata da kuma sa ta baƙin ciki da yake yi, amma duk da haka ta manta da wannan yanayi. Amma a lokacin da aka ce mata yau gashi fa Firasdo yana gadon asibiti, tun daga wannan lokaci ta gane cewa lallai tana son Firasdo, sabida ita ma kanta ta shiga halin da bata tsinci kanta ba, da ba kowa ne yake iya gano kanta ba a cikin hidindimun auren nata da ake ta yi tare da Raba Gaddama. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da jin wannan sharshi namu daga wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Labarina. To masu sauraro, idan ya kasance shine zuwan ku wannan tasha tamu ta farko, da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniya.